Wawa.
In da son a sani a gidan kirki a so dan dorin dori.
Neman gindin zama gurin miji wani a ce ana da kirki.
Kai Naziru, zo nan. Da Allah, ƙarfe nawa yanzu?
Ƙarfe 10.
Amma baka tafi wajen aiki ba?
Ai baba.
Me wani baba? Wallahi Naziru, ka ji tsoron Allah. Kana ma'aikacin gwamnati a ce ƙarfe 10 na safe baka tafi wajen aiki ba. Kana me? Amma rufe mun baki. Idan karɓar albashi ne, kai ne a gaban nan da asuba ka ce za ka tafi don ka zama na ɗaya.
Ai baba, wato idan mai mamar je wajen aikin nan da wuri.
Eh.
To su manyan namu ba sa zuwa da wuri.
To.
Wataran ma sai ga sai 12 za su je, sannan awa 1 ko minti 30 sun tafi, sai dai kuma gobe.
Da wannan ka dogara? To bari in gaya ma gaskiya Naziru. Ba ruwanka da waɗanda ba sa zuwa da wuri. Kanka ka sani, ka iya tunawa amana ce ka riƙe. Kai kuma alkawari.
Ina kuɗin da kace zaka bani?
Ai gogo, sai wata ya ƙare zan bayar.
Wane irin sai wata ya ƙare? Ni dai wannan aiki naka kusan ba shi da amfani a gare ni. ₦5,000 ta ƙi haɗuwa a wata 3.
Naziru, tun jiya take wannan maganar. To abin da nake so da ke, albashin nasa nawa yake? Sakandare fa ya gama. Aiki yi wa dakata, ki yi wa Allah godiya da ya samu aikin yi. Samari nawa ne suke zaman banza ba su da aikin yi?
To malam, shi ko irin cin hancin nan ma da satar kuɗin gwamnatin baya yi.
Subhanallah. Cin hanci, dan naki ke so ya ci hanci ko kuma satar kayan gwamnati?
Malam, nawa ne suke sata daga kan ƙoli-ƙoli zuwa masinja? Kuɗin ƙasar nan malam, kowa jidarsa iki.
Haka aka gaya miki?
Ya wuce wai. Duba Balarabe ɗan Malam Hassan, daga hawansa aiki ya sayi gida, ya sayi mota malam. Duba Habu kuma malam, ɗan gidan ta sallah. Duk kuɗin jihar nan ta hannunsa take zuwa.
To bari in gaya miki, don Allah a yi karatun ta nutsu, a koyi ilimin zaman duniya. Kai, kar ka ɗau shawarar mahaifiyarka, ba shawarar kirki ta baka ba. Domin ko ka sata ranar gobe kiyama sai ka biya, domin ba hakkinka ba ne, hakkin miliyoyin jama'a ne. Tashi ka tafi wajen aiki. Allah ya taimaka.
Assalamu alaikum.
Hadiza Kabara, san da zuwa.
Ai, can na gansu suna wasan Hausa kan hanya. Ya ce to bari na kawo ta ku gaisa ko?
Wallahi kuma ka san ina ƙaunar su dama in gansu. Yau ga Hadiza Kabara a gidana. A zo mu shiga daga ciki.
A'a, nan ma ya isa.
Haba dan Allah.
Allah ku sauri miki saboda mutanen darakta suna jira ni.
Da aka ji da haƙurin Tijjani Ibrahim darakta.
A wurin sai ma aiki.
Na ji kan musulmi.
Amin amin, na gode. Na gode.
Amma gaskiya Hadiza, ban ji daɗin wani abu ba. Wanda na ɗan ji game da Saratu gida ɗauke da Saratu gida ɗaure rigima ku da kuka yi. Ai ciki ba yi shi dan tuwo kaɗai ba Hadiza. Komai yana neman sirri ai.
Da ai ba wata rigima ba ce mai ƙarfi. Mara dama mun shirya komai ya wuce ai.
Ai shi kenan. Hadiza, yaushe za ki aure ne? Gaskiya ya kamata ki aure fa Hadiza. Ina son mu ji an ce kin yi aure.
Insha Allah kwanan nan zan yi aure. Insha Allah. Kwanan nan zan yi aure.
Ke da Muhammad Kabaran ne?
Kuma da waye dai zaki.
Ai shi kenan.
Zan kawo miki gurin ta gida Allah ya yarda. Tunda na ga guri ai na san Allah nan gida ba zan yi wuyar zuwa ba.
Ai shi kenan.
Da fatan dai zaki ji ina.
Insha Allah. Shi ma yana jin ki.
A'a, ƙwarai.
To shi kenan, insha Allah zaki ga kullum goro na. To zan koma.
A'a, ba ba ba, dan Allah dan Allah.
Ai Hadiza Kabara, in ga maki. Ce kenan kullum yan wasan Hausa. Asabe?
Ai mu yan wasa muna da farin jini kullum muna cikin baki masu ƙaunar masu son mu.
Wallahi, wallahi. Kwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Hadiza, ga dan wannan, dan Allah ya haƙuri. A wallahi sai kin Ba Hadiza.
A karɓi mana.
Ai yau ni ga miki zuciya ta fari sal. Yau ga Hadiza a gidana. Abin da kana ji yau gashi na gani zahiri. Ai na gode, ni ce da godiya. Na gode wallahi, a gaida mutanen gida. Gaskiya kuna burge ma Hadiza. Dan Allah kake mai zaɓa gaida Fatin Baran Baran da Sha'ibu Kumurci.
Insha Allah.
Ya za ka dawo?
To insha Allah.
Da Allah ka daɗe.
Dole ne ki gamu da wulakanci gurin miji.
Haba Ladidi, wace irin kisina ce bana yi? Na fi kowa iya girki. Duk gidan nan kowa ya sani, shi kansa alhajin ma ya san haka.
To na san sai kuma me?
Kuma kullum cikin kwalliya nake.
Shikenan?
Yi mana.
Ai.
Abu na gaba da zaki wa miji shine ki kame danginsa ga baki ɗaya ki sayi su. Ko kare ya ka gidan ki girmama shi.
Ai ni a duk dangin Alhaji babu wanda ba ma shiri da shi sai na ibi. Kin ga shi gashi ba wata kyakkyawar dangantaka ke tsakaninsa da Alhaji ba. Amma duk an fi son sa akan yayan gidan nan. Kowa ma cikin mu ya tsane shi.
Yi ƙoƙari ki kame na'ibin domin ki samu shiga gurin Alhaji.
Ni Ladidi, abinda ma yafi damuna. Kin ga komai na tambaya Alhaji ko kuɗi ko me sai ya ce min yaƙi.
Ya kike tambayar sa?
A kawai cewa nake ina son kuɗi.
Ai akwai lokacin da ya kamata mace ta tambayi mijinta buƙatarta.
Oh, kamar idan zai fita? To ko idan yana cin abinci?
So kike gwada? Ai lokacin da ya kamata mace ta tambayi mijinta buƙatarta shine. Ko ma dai da yake zo ki ji.
Da dama.
Mu na wasa ne? Ai a lokacin ne idan kika ce kina son ya baki ran shi da hali sai ya baki.
Lalle Ladidi kin san kan tsiya.
Kin ga haka? Kin ga haka? Haka nake kallon maza. Namiji na gama farkewa maza laya.
Gafaran ku dai masu gida.
Dillali ya ce?
Ni ce bara zan mu san
yawwa san da zuwa.
Sabbin zubi na kawo yau.
Ayo Allah ya kasuwa.
Kasuwa alhamdulillah.
Ga su nan fa.
Ga su nan fa sai a zazzaɓa. Wannan ta fara kuma wannan da ne ba.
Dillali ya ce?
Sai da ita ba. Ni ce.
San da
Kadara yau wasanni ka dai. Ai zuwa ne in muku jaje ma.
Jaje wani iri?
Haba. Saboda Allah da ranku da hankalinku da ran malam. Amma kuka bar Naziru ya shiga wasan Hausa?
Laifi ne?
Laifi na gaske kuwa. Billahi lazi yanzu Naziru zai fi ƙarfin ku. Yaro mai mutunci, mai ladabi da biyayya irin Naziru ya shiga wasan Hausa zai fi ƙarfin ku. Kun gani tsakanin dan wasan Hausa wallahi sai dai kallo a talabijin.
Saboda me?
Ai wasan Hausa ta ta ta. Dan uwanka jininka da ka sani ya shiga wasan Hausa. Haba me za a yi da shi? Malam, ina wuni? Ina gajiya.
Ban ma gama gudawa ba na zo.
Uzu billahi.
Na ji kina wata magana akan Naziru.
Eh malam. Wai daga na sa ƙasar ran ina kallon wasan Hausa. Buɗe ido da zan kawai sai na ga Naziru. Ne salati na tafa hannuwa. Na ce yaushe yaro ya lalace kuka bar shi.
A'a mu ba mu ga lalacewa ba yaro mun bai lalace ba.
To shikenan.
Dillaliya. Ina so ki fahimci cewa su fa 'yan wasan Hausa masu wa'azi ne ga jama'a.
Wa'azi?
Kwarai kuwa.
Ai ba malam, ana rawa, ana waƙar, ana gurɓata al'adar Bahaushe ka ce mini wa'azi?
Dillaliya, ki tuna fa waƙa tana daga ɗaya daga cikin al'adun Hausawa.
Waƙar?
Kwarai da gaske. To ki tuna mana al'adunmu na Hausa daka waƙa ake, niƙa waƙa ake, ‘'yan mata kuma suna zuwa dandali suna waƙa ɗan maliyo maliyo.
Wannan ai daban tabawa. A'a, wannan baya cikin lissafi.
Dillaliya.
Na'am.
Ina so ki fahimci amfani da mahimmancin 'yan wasan Hausa. 'Yan uwanku ne suke yin wasan Hausan nan. Kamata ya yi ku ringa ƙarfafa musu gwiwa ba zaki ba. Kuma ke kika ce fa kullum kina sauraron wasan Hausan nan kina gani.
Gaskiya kam. Don ko yanzu malam kafin na fito sai da na kalli fim ɗin ƙauli. Kuma gaskiya na ƙaru da abubuwa da yawa a ciki.
Kin gani? Shi ba wasan Hausa Dillaliya. Bari in gaya miki in baki sani ba. Makaranta ce ga al'umma. Domin ƙannan masu wa'azi ne.
Dillaliya ban tare ni. Gaba ya zo mana. Kin gani?
Na ƙaru da abubuwa da yawa, na gode. Kuma yanzu kai na ya waye.
Ni da kullum ba waƙoƙin nake ji ba, na fina-finan na ce na daina. Wasan Hausa nan yana fitowa sai na ji wani yaro yana cewa rabu mai adalci shi ya ƙagi talauci ya zan kasance ina cikin kyama da ƙyashi. Sai na ce ai wa'azi ne ma wannan.
Wa Sabi, ya Naziru, an gama hazar ɗin waƙar ko? Mun tabbata kowa ya iya.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam. Bismillah. Bismillah, zama ga gari.
Na gajiya.
Ya aiki?
Lafiya lau. Yawwa.
Na tambayi darakta a wajen aka ce baya nan, sai kai. Kai ne producer?
Eh, ƙwarai ni ne. Ya aka yi?
Ni dai daga Katsina nake. Shi ne na taho in shiga wasan Hausa.
To a kika zo?
A'a, ni a gidanmu ma iyayena ba su sani ba. Ina so in zama 'yar wasa kamar Fati Muhammad.
Yarinya ita kin bakare ta ranar tubani. Harkar fim ba haka ake. Ita Fati Muhammad ɗin da kika ta zama haka a halin da ake ciki a yau harkar wasan kwaikwayo, sai da iyayenta suka sa hannu da yardarsu da amincewarsu sannan ta fara harkar fim ɗin Hausa.
To ai.
Kinga harkar fim ba yanda kuke tunani take ba. Ɗan wasan kwaikwayon da kike gani mutane ne wanda suke keɓaɓɓu masu daraja da mutunci. Wasu ma ofisoshi gare su. Wasu kuma mata a gidan iyayensu suke. Duk wanda yake so ya fim da su yake zai je gidansu ya same su ko ya samu iyayensu ya rubuta takarda ya ba su, sannan su zo su shirin wasan kwaikwayon da ke gani. Wasu ma daga cikin 'yan wasan nan da iyayen suke zuwa gurin wasannin nan. Ba haka ake harkar nan ba.
Yanzu ba za a lake ni ba.
Yan mata sai dai ki yawo. Dan mu kamar ke gan mu nan maza ne, amma da sanin iyayen mu muke harkar fim.
So nake in na yi fim in samu mijin aure.
A'a, yo in game da mijin aure ne wannan abu ne mai sauƙi. Sai a koma gida a yi addu'a. Eh, kuma bayan an yi addu'a a kame kai, dan sai da kamun kai wannan haka. Sannan za a samu mijin aure.
Gaskiya ne. Sannan kuma da Allah ki sanar da irin ku 'yan mata da samari masu sha'awar shiga wannan harkar irin tsarin da ake bi ake shiga ita harkar wasan kwaikwayo, ba kamar irin tsarin da kika biyo ba.
Wannan kalamomi na wani Imamu ban kama, kun tunani hanyoyi zuwa nema kayan abinci, tufafi mu muke nema, mu kula da 'ya'yan kuma ne ci gaban duniya. Kula da 'ya'yan kuma ne ci gaban. Abubakar Zakari zan ba ku ƴar amsa, mu ne mazaje muke mulki da bunƙasa, san babu launi gare mu balle a san wasa, mu ke kururuwa duk tawagar da ke wasiya. Mu ke kururuwa daga tawagar da ke wasiya.
Ni kuma Hadiza tarihi ku dubawa, matan ƙasar mu Amina sarauniyar kowa, Daura madaura can asali na Hausawa, Maryam Abacha uwar
Shago cikin hadisai annabi ke bayanan ku, amma da girman ku limanci maza ke iya. Amma da girman ku limanci maza ke iya. Allahu Akbar.
Daga mazaje sai ku bi ɓangarorin ku.
Kuma mataye sai ku tsaya matakin ku.
Haƙi na kanmu mu tashi mu nemi albarku.
Gami da ‘ya'yanmu domin ci gaban duniya. Gami da ‘ya'yanmu domin ci gaban duniya.
Ita mace kullum sai kana sa ta a hanya, idan ba haka ba za ka dinga tufka ne na baya na warwarewa.
Wato magaji, ni matata daban take da kowace mace da ka sani. Abin haushi, abin takaici, kwanaki muna tafiya da ita cikin mota, ta ga wani katon dan wasa cikin mota na tafiya, ita ce ta kama kwala mata kira. Ya abin ya kama nan kira. Ina wasa ne? Kana mamaki? To ba abin da ya ban haushi, kwanaki mun tafi da ita sayan kaset. Wallahi mun zo cikin shagon nan, ta ga wani dan wasa inda kaga ta ga wani dan uwanta, abin sai
Kai, amma ba ta kyautawa.
Wato ka gane, wayar gidana ma gaba ina kulle ta yanzu, ba na ban bari tana amfani da ita, saboda ita ce kullum ta buga ma wannan yan wasa, ta buga ma wannan namiji. To ba wanda ya fi ban haushi buga ma maza da take.
Ai dole. To amma yanzu kai wani mataki ka ɗauka?
Gaskiya abin na damu na Hamisu. Ni gaskiya zan kai ta kara gidansu.
Kada kai haka. Ai namiji zai iya gyara gidansa idan gidansa ya ɓaci, ba sai wani daga waje ya samu labari ba. Kai ya kamata ka gyara gidanka da kanka.
Wani abun ban haushi, akwai dan wasa, ban san abin da ke tsakaninsu ba, kullum magana shi take, kullum kira sunan shi take.
Ai dole mace da mijinki ki dinga cewa wani yana burge ki. Amma tun da dan wasa take bata maka rai ko, za mu maganinta cikin ruwan sanyi. Kowa da irin hikimar da Allah ya bashi. Za mu maganinta, za ta gane kuranta. Kai ba ma ita ba, duk wata mace da take ganin cewa ta isa. Kuma ka tuna fa, namiji daidai yake da mata da yawa. Mu muke auren su, mu sa su a gida, mu kulle su, su kula da yara, su dafa wa yara abinci, haka nan kuma su gadin gidanmu. Da haka har mace ta zo tana bata maka rai, ba ku za mu sayi da zai sai dai mun haɗa.
Na gode, zan shiga gida.
Okay, mu haɗin an jima ki ko?
Sha ai sai dai ki ci gaba da haƙuri. Ai shi karatu ya riga ya gaji haka. Ni kin ga yanzu admission nake nema a School of Islamic Legal Studies. Zan karanta law.
Amma ka burge ni ya sayyadi. Allah ya kyau, Allah taimaka. Kafa ka ta yi sauƙi ko?
A yanzu ai dingishin ma kaɗan nake.
Allah ya ƙara sauƙi.
Kana koyarwa kuwa?
Me za a fasa abu da an taso ana yi an gada? Ai ba za a fasa.
Dan da zuwa.
Kai ba dan wasa Hausa ba ne?
Ƙwarai ko shi ne.
Abin da zan kira gare ka, ka bar gurin nan. Domin yadda kuke lalatattu, ko ita masu kuke ta lalace.
Kai ina ganin kamar kana da hankali, ashe da ƙiƙi ne.
Ni kake ga haka?
An faɗa ma sai me? Idan ka tuna rabu da ƙanwarka, kai za ka aure ta. Mutane kukan bani mamaki. Kun ɗauki duk wani laifi na duniya kun danganta shi da ɗan wasan Hausa.
Rashin kunya za ka yi?
Cikakkiya ma kuwa. Ka sani mu 'yan wasan Hausa ba jahilai ba ne. Idan kuma kana musu, mu zuba ni da kai tun daga bakar hannazi har da izifi 60 ce a kaina.
Wannan karatun ma da ka ji na yi jiya kake cewa wa ya koya min, shi ya biya min.
Ka bar gurin nan, in ba haka ba zan maka ihun ɓarawo.
Ai kai da gani na ban yi zuban ɓarayi ba. Kuma ka je ka yi tunani, kai nazari, ka shiga makaranta, ka san shika-shikan musulunci ma nawa ne kafin ka zo ka zagi 'yan wasan Hausa. Ke ga wannan ko? A siyo tsohuwa.
Ke, kar ki karɓa.
An gode.
Mai masa da kuɗinsa.
Yaya kuɗin rannan ma fa da ka shiga mota da ka karɓa a gona shi ya bayar.
Ai kun riga kun ci moriyar ɗan wasan Hausa. Tunda tsohuwa ta kwanta ciwo, an rasa yadda za a yi mata magani, sai ni ɗan wasan Hausa ne na zo na ceto ranta. Ke ki bashi ya samu na ɓatarwa don na san daɗe ba sa da ita ba.
Ya sai ya ka dawo ne.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. A magaji. Sanin ku da zuwa. Wannan kalanda da zai sana ko?
Ha wallahi, yar wasa ta ce. A mutuniya ta kenan. Ji da kabara. Magaji.
Kai ban da abinka me zaka da yar wasan Hausa?
A sai da nake.
Baka kallon filafinanta? Ai yare ta iya wasa in gama.
Cin mutunci ne da walakanci. Ba 'yar wasa ba za ka auro ba, ka auro dukkan su 'yan wasa wasan baki ɗaya ka su zauna a gidan.
Kai abin naka ma ba tsari, me na zuwa gidansu?
Gidansu?
Ni ma za ni ƙofar Nasara kawai sai na gan shi a daidai motarsa a daidai lungunsa a nan unguwar Kabara.
A'a magaji, ba ni son bugu da ƙari. Sani limanci ya ce na kai shi, bai san gidansu ba, na raka shi. To sai me kuma?
Gaskiya ba ruwan limanci, ba ruwan san limanci. Kawai dai ra'ayinka da da wata munafisa a ƙasa, da wani abu a ƙasa duk zance kake irin wannan.
Ya haƙuri.
Ni dai ban hana ka aure ba, duk wacce za ka auro ka aure, amma ban da 'yar wasan Hausa.
Wayyo! Sarki. Asali to ba dan Allah, to idan kin yage hoton Hadiza Kabara, za ki shiga zuciyata ki ɗebe ta a cikin zuciyata, ko za ki hana ta zo nan ta zama a matsayin kishiyarki? Ha? Magaji? Hadiza Kabara kenan. Yarinya mai sirace, yarinya mai jirwaye, yarinya mai ɗabi'a, yarinya mai uzuri. Yar mutanen Kabara.
Shadda ta da na ba da ban yafe ba.
To
ka karɓo mata kayata.
Eh, a karɓo min kayata, inda zuciya a karɓo min kayata, in kuma ba zuciya a zuwa a biya ni.
Na ce ki bayar.
Eh.
Ba haka za mu je
Daman ka shigo da ta gidi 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 har da fara daman da bi ka shigo da ita.
Ai sun haɗa juna ga miki.
A to zan je ina
Ya sayyadi lafiya lau, ina gaji lafiya lau, ya hidimomi, ya sabgogi, Allah ya taimaka. In goshi ba ki gane shi ba?
Ban gane shi ba.
Haba yaron nan da muka je kasuwa ran nan a kantin kwari aka dinga musu da ni. Ana ina cewa ɗana ne, suna cewa wai ƙarya na shi fa.
ɗan wasan Hausa nan zaki ce
Ya sayyadi. Allah yana martaba ku ƴan wasan Hausa ya sayyadi. Wallahi rumfa Aminu tsigi tsila muka je. Wai Aminu har da ƙaryata ni, wai dan na ce kai ɗana ne. Ni ko na ce in Allah ya yarda zan ɗaukan masa kai in kai ka har kasuwan nan domin su ga dahir. Insha Allah.
Ai gugu wato kwanaki can da muka je Bauchi. Ba ki ga inda mutane suka yi mana goma ta arziki ba.
Allah.
Wallahi wallahi.
Ai baki sani ba. Wannan bakuwar cewa ta ganin dan wasan Hausa yana da wuya.
Ni dai dan Allah dan Annabi ina so kai min hanya ni ma in shiga dan wasan Hausan nan naku.
Haba dillaliya. Tsofe tsofe da ke?
Kin ji goshi da wani zance. Dan Allah dan Annabi. To su yara ma suka wa'azantar bale ta namu manya haka goshi.
Shikenan. Ga wannan hoto.
Duk Kai to na gode, na gode.
Eh gashi.
Allah ya taimaka, Allah ya taimaka. Kin ga fa duk da wannan wasan Hausan da yake yi, bai bar koyarwa a Islamiyya ba.
Ki ce ke tsaf da ke kuma.
San ga Alinuhu, gobe Abida sai aure, jibi Fati menene da sauransu. To ai dole irin haka ta faru.
Haba Ramatu, ba wani abu ba ne. Allah da ya jarabtu da sayan wasan Hausa nan. Ina matuƙar son su.
Tun da gashi yanzu ɗaya daga cikin su za ta zama kishiyar ki. Kin ga sai ki so ta da hujja.
Wa ni a yin da wata ƴar wasan Hausa har abada abada. In gaya miki can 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 ba ni ba su ko ɗaya daga cikin su ban ƙaunar sa Hausa.
Kuma kin san ƙwace miki miji za ta yi saboda sun fi ku wayewa, kuma sannan ga su da farin jini, sai kiga ana zuwa da kurare daban-daban ganin ta.
Allah ko?
Ke dai ki sake shiri. Ladabin da kike wa mijinki ki ninka so 10. Idan ko ba haka ba kina ji kina gani sai ya fi ƙarfin ki.
Haba haba Ramatu, ya isa shi in ne.
Namiji kuma mai budurwar zuciya, abin da mace ɗaya idan ta iya tafiya sai tafi da hankalin maza dubu.
Wai Asabe.
Kawai suke.
Kawai daga ɗaya na ce zan yi aure sai ki sake ki.
Eh, na daina bautar banza.
Bautar miji shine bautar banza?
Sosai kuwa, bautar miji bautar wofi. Kuma zan yanzu sanin daraja aure kuka yi? Kaga da safe ni ce kai ma ruwan wanka, in yi wa yaranka abinci, ka tafi da su makaranta, sannan kuma ka zo ka karo kishiya.
To mutuwa za a fata ko hisabi? Hadiza Kabara aure an yi an gama.
Fita ni ma kuma an yi an gama. Ka dubi an kare min kallo sama da ƙasa gani ba a talauci ka auren ba, kuma har kwanan gobe dole gidan mu tana amfani.
Duk da arzikin naku ba a yafe ma komai ba wurin auren ki, lefe an ce in yi na yi duk abin da ake bayarwa na bayar.
Wace lefe kai? Lefe wajen a tsaye ci a talaucin da kai wannan lefe ka ci wani lefe kai daga sufafurin sai yan can wanda ka ce ka je ka dubo yana ka gani. Akwati biyar ya hada daga Holland sai yar Ingila sai les. Kai ko me kai kuma a kwanan gobe na ƙara baka labari a kwanan gobe da kai har dangin ku. Ka kuke ci kuke mora. Har kwanan gobe ta kare ba duba ɗakin nan ka gani. Har kwanan gobe ga za ka ci kuɗin nan.
Yayin naki sha'awa kalo ta jidda.
Ai ta jidda.
Aiki shi kalo ta jidda.
Ai kan ji ba ta mutane Wallahi sai ka da ka same Kuma ta ga kamar ka bani a gidan nan.
Ta kare kawai. Ta kare ne.
Zagi.
Na baba da cewa wai kuɗin gidanmu ma bai gani ba tun ba bashi ake ba. Ko kuma ni ma sai da ya kwanti aka leƙa masa.
Ye? Ke ɗan?
Kuma da cewa kuɗin ma ba kuɗin halak ba ne.
Ke kuma me kike masa? In ce ko kin ɗaukar mun fansa?
Ni kuma na ce mara ai duk da haka dai muna da arziki, mu ba daga ƙauye muka zo ba.
Kin yi gaskiya. Sai kuma me?
Sai na ce ya ɗauko min 'yar aiki sai an wanke wanke da shara, na ce ba zai ɗauko ba.
Yanzu ke kin fi son zaman gida da gidan miji?
Hajiya, ni ba ya kyautata ma hajiya. Kuma kin ga hajiya sau ɗaya a sati biyu sau ɗaya muke cin ku hajiya.
Allah!
Wallahi.
To tunda baya kula da ke, ya baya baki shayi da wainar kwai kullum. Ya iya ɗauko miki 'yar aiki da za ta taimaka miki. Ashe ma baki cin naman kaza kullum.
Baba, naman kaza. Baba, a wata sau ɗaya muke ci, sau ɗaya ma sai ya ɗau albashi.
Ina ba za ta yiwu ba. Kina 'yar gata ya miki haka? Ki zaman ki a gidan babanki. Ki ci wainar kwai da dambun nama. Kin ji ko?
Haba Alhaji, zaman duk fa daɗin da zaka jiye mata, zaman gidan mijin nan fa yafi.
Sam ban yadda ba, Hajiya. Dubi yarinyar nan. Kowa ya kalle ta ya san a cikin wahala take. Dubi yadda ta rame. Shi kuma rabu da shi, ni da shi ne. Zan je mu haɗu. Sai ya gwammace kiɗi da karatu. Da ni yake zancen.
A da lafiya.
Allah ya kiyaye. To ke kin fi so mu zo mu jeru a gidan ko?
Wallahi hajiya, ina jin daɗi ai ba zan ce ba na.
To ai ba kya mai ladabin ki ne mai ladabi dole ya je yadda ke daɗi.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Dama na zo in gan ku ne, to kuma na yi sa'a na same ku gaba ɗaya. Na musu, na ji bayanin komai, na san na ji duk abin da ya faru. Amma abin da na fahimta, na fahimci akwai reni a tsakanin ka da matarka. Ka sakar mata fuska ta rena ta. To ita kuma matar Bahaushe ba a mata haka, don ba ta san gidan daɗi ba. Duk inda lokacin da kace za ka ba matar Bahaushe daɗi, to a lokacin ita kuma za ta bijire maka. Inda ta fi shan wuya nan take so. Yanzu dalilin da ya sa na zo kenan. Kada ka sake ka je gida. Na farko kenan. Kuma kada ka tura wani ya je akan wannan magana.
Kai kuma haka kuma?
Ba dai ta kamata gidan uba ba? Ai za ta gani. In daɗi ne za ta ji.
Wallahi Alhaji, abin da aka kai mana ya wuce mutane. Hakuri kawai nake yi.
Ina fahimta, ba abin da ban fahimta ba. Amma dai turanka shine sakan mata fuska da kai. Da kullum kasance ka san abin da kake yi a gidanka. Shine tsaron gida. Ka gane ko?
Na gane.
Yawwa. Da kanta yanzu za ka ga ta gaji ta so ta koma gida.
Mun gode, Allah ya
Abin da nake so da kai kenan. Ka ji ko? Salamu alaikum. A'a, Asabe? Sannu kin gama ko? Sannu. Ina Hajiya? Hajiya? Hajiya?
Alhaji, san da zuwa.
Yawwa. Ya na har yanzu ba a yi wa yaran nan wanka ba.
Wallahi Alhaji, ka san yau ba na jin daɗin jikin nan nawa ne. Shi yasa ban musu wankan ba.
Hajiya, me yasa kike irin haka? Ga yarki Asabe? Kamar yar kishiya? Ki sa ta mana, Asabe. Ki wa kannin ki wanka, kin ji? Ina kuke? Ku zo, ku shigo a muku wanka. Ku zo yayar ku ta muku wanka. Sauri, sauri. Yawwa. Ga su nan. Gaba ɗaya a musu wanka, kin ji Asabe?
Kai, ina Aminu? Ina Awalu?
Ba a yi musu wankan ba suka kama hanya. Sa dawo su same ni. Tashi tsaye. Ya wuce. Ban ga kaɗai ba shi.
Nana ye masu gida yara ye nana ye mageduwa. Kiran ku nake yi, ku zo ku bulayi, ku nemi na yayi, kaya nake saidawa na haɗuwa. Kiran dainawa, ku zo dubawa, ku daina sakewa, mata mu bar kwantawa kamar ruwa. Wurin ga tunawa, gami da haɗawa, kuna kullawa ɗan omo suga ko citta a rayuwa. Zama fa hakan nan, ba zai yi ba wannan, mu tashi fa kenan dan mu san tudun dafawa da rabuwa. Ku tashi mu gogayya da maza, mata mu daina zaman banza, hakan mun karɓa shawarar ki ba kushewa mageduwa.
Haba mai talla, ki daina malala, kamar ki kwalla, kayan da kike saidawa akwai siket?
Ina saidawa, zanin ɗaurawa, gadon yafawa, ɗan kunna da sarƙa ga su fa na haɗuwa.
Siket na sakawa, gyalen yafawa, ki babbai kowa, in har suna da rahusa ya tsintuwa.
Kwabo nawa kenan, ki ba mu fasan nan. Kuɗin kowanne fango masha shida kenan a kasuwa. Iye nana ye masu gida yara ye nana ye mageduwa. Iye nana ye masu gida yara ye nana ye mageduwa.
Sai a ga suna bata zuwa gidan nan. Kin ga da na koma ko?
Asabe, ani je nake kin kwanta a asibiti ne.
Me kika gani?
Asabe, kin ganda ko kika rame? Sai katan kai, wuya kamar na marainiyar barewa. In jin dai ba kya cin abinci ne.
Ina cin abinci, aiki. Aiki. Kin ga in yi wanke-wanke, abincin gidan nan, ja ruwa a rijiya. Ke a taƙaice a gidan nake musu wanki, nake musu wanka. Ke ni bai da abin ma ba ya ishe ni. So nake da kuma gidan mijina. Ah, me ya dariya?
Gidan miji?
Eh?
Ba abin da ban faɗa miki ba tun farko. Na nuna miki mazan yanzu sai ana lallaba su. Saboda yanzu Asabe mata mun yi yawa. Duba ki ga ɗan tsokun mu gida 9 ne, amma mu zaura mu 27 ne.
27?
Ni ma ina ɗaya daga cikin kuma na shi. Saboda mene ni ina ta shekara da shekara na 7 na rasa mijin aure. Ke baki ma san wani abu ba. Yanda ake miƙa ma miji ruwa a buta, na manta.
Ce na saure wa kaina ɗanyen aiki.
A to ai an so ai bambanci.
Salamu alaikum. Yawa, sannu ku dai. Hajiya.
Alhaji, sannu da zuwa.
Yawwa.
Hajiya. Na je na sami yaron nan mijin Asabe.
To.
Kuma daga dukkan alamu na fahimci yana zaluntar yarinyar nan. Don haka na ce lallai lallai ya ba ta takardarta. Asabe?
Na'am.
Gobe a nemi mota a je gida a je a ɗauko kayanki, daga yau na raba auren. Kin ji ko?
Sai shi kenan. Ramatu, gobe Allah ya kai mu sai ki zuwa jiya kwaso kayan.
Hajiya, Hajiya.
Hajiya ne. Haka kawai mu yadda ya kashe mana ke ba gaira ba dalili da ranmu da lafiyarmu. Gobe Allah ya kai mu Ramatu ki zuwa kwashe kayan ya samu wata tanya ci mata mutunci.
Gaskiya Hajiya haka ne. Asabe, sai a haƙuri har Allah ya haɗa ki da daidai ke ci kuma. Gobe zan zo da akurkura Allah ya za mu je mu kwaso.
Haba Ramatu, dan Allah ke da zaki sa baki a gyara.
Me za a gyara?
Hajiya, dan Allah Hajiya.
To za ki yi kuma. Yo ya.
Hajiya, dan Allah Hajiya.
Suka min gida da ihu.
Wato babban dalilin zuwa na garin nan, na zo ne domin in ga cewa na aurar da sabuwa a garin nan.
Aure?
Kwarai kuwa. Saboda a gaskiya kaga dai zamana a Ghana wani al'amari ne Allah wanda can Allah ya ajiye ni ya azurta ni na hayayyafa a ciki har da sabuwa. Saboda haka alhamdulillah. Tun daga lokacin da mahaifiyar sabuwa ta rasu, na fuskanci zaman sabuwa da mai gida akwai zalunci ƙwarai da gaske a ciki, amma aka kau da kai har Ubangiji Allah ya raya ta ta zama haka. To shine na ga cewa ya kamata in zo da ita nan in aurar da ita a cikin gidanka ko 'ya'yanka ko wani wanda kaga cewa ka aminta da shi ka yaba da hankalinsa. Ita ma 'yarka ce bisa amana, ka aurar da ita.
Na ji jawabinka, amma ka san sha'anin so.
Abin da nake so ka gane, sabuwa na yarda da ita 100%. Saboda irin bakar azabar da yarinyar nan ta sha a hannun kishiyar uwarta, duk mutumin da aka haɗa ta da shi a zama na aure fi sabilillahi ba za a samu wata tangarɗa ba. To shi sanya a nan cikin gidanka kamar yadda na gaya maka, kaga ko Lawan ko Bala ko kuma in ma daga waje ne wani wanda kaga hankalinka ya kwanta da shi ka yaba da hankalinsa, to kuma wannan wani abu ne wanda yake kai ne dai mai ni dai na fita hakinka.
Har yanzu na kanka waɗannan yaran. To zan yi ƙoƙari mu samu iyayensu mata mu tantauna akan wannan magana.
Dan Allah ina so a gaggauta, saboda ina so in ga auren sabuwa kafin Allah ya karɓi rayuwata.
Mutuwa? Kada ka yi mamaki a ce kai ɗin nan ka ɗaura auren jikar sabuwa kaɗan ga aikin Ubangiji.
Wannan gaskiya ne. Malamai kun ce rayuwar nan ta duniya yanzu ausa tina ausa bayyana. To Allah ba mu Allah shige mana gaba.
Ka firgita. To amin.
Bala.
Hajiya.
Ya kamata ka farka. Idan wannan damar ta wuce ka, ka shiga uku. Ka san dai matsayin mahaifiyarka a gidan nan. Alhaji baya ganin ta da gashi.
Hajiya, ni kawai da shawarar da na yanke, Hajiya ta tattara ina ta ina ta tabawa Alhaji gidan nan.
Ta je ina? Me kuka tara? Kuma laifin duk yana wurinka. Tunda sai kai sati sisi bai shiga tsakaninka da ita ba.
Ni da shawarar da na yanke kawai.
Kaga. Dakata. Kai dai ka dage yarinyar nan ta soka. Idan fa ka auri yarinyar nan, to ba kai da Hajiya ba. Ni kaina na san zan huta.
Hajiya, wai kuɗi da yawa Alhaji zai bayar idan ka auri yarinyar nan?
Jita-jita da na ji, Alhaji Ahmad ya ce Duk wanda ya auri Sabuwa zai ba shi naira ɗai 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 naira miliyan 10.
Miliyan 10, Hajiya?
Har da mota. Kai dai ka dage. Ka nuna cewa kai namiji ne saurayi matashi wanda ya iya soyayya.
Ai baki san wani abu, Hajiya. Jiya har hira muka yi da ita Sabuwa.
Da kyau. Ya kamata ka bada ƙoƙari kafin wancan ƙiƙashashen Lawan da uwarsa su kai jiki.
Haba, me za ta yi da wannan kashi da rai?
Ka san ƙashi da rai. Amma fa ka sani ba wai Lawan ne abin gudu ba. Makircin uwarsa shi ne abin gudu. Kasantin da aka barta labarin nan a cikin gidan nan, kullum sai an shigo da jarka-jarka na rubutu niƙe-niƙe da dami-dami na yari.
Hajiya, ni na fi ƙarfinsu, ba za su iya da ni ba.
Da kyau nawa. Kai dai ka bada himma.
Amma ina zuwa.
A bada ƙoƙari. Allah ya taimaka.
Amin.
A gara ka kwashe abin nan.
Cire duk wani kokonto daga ranka. Wallahi babu wani abin da ke tsakanina da
Sabuwa, ina so ki gane kada jar fata ta ruɗe ki. Kin san baiwai wajen ta fari tas yake, cikin ta ko baƙi irin. To haka bala'i.
Maza dai akwai ku da suka ke.
Banza za ka ratsa ta tsakiyar mutane har kana taka ni.
Ya haƙuri, ai kona aka yi.
Me ya faru? Komai aka yi da jaki sai ya ci kara.
Alhaji ya ci gaba da mukullin mota za a kai sajiya unguwa.
Mota? Duk motocin gidan nan sai a ce ta wurina za a karɓa?
To ka san ko da mota wajen ka ake son a fita?
Ba wani Sabuwa, shashanci dai da ƙauyanci kawai.
Ba kaninka ba ne kake gaya masa irin wannan magana?
Wa? Ke kin ga kama? Ai the D is C, Sabuwa. Wannan ba wata tsiya ba ce a gidan nan, irin kwashe-kwashen Alhaji ne kawai dangin dangira. Ba dole ba. Yana gidan ubana, ai ke kin san dole a ce da mijin iya baba.
Zan shiga cikin gida don ina tunanin uban da Saje za su tafi tare da yunwa.
To Sabuwa, yanzu yaushe za mu je?
Ina?
Ke mu je gidan ki ga irin ki faɗi irin tsarin ɗakunan da kike so a yi.
Amma kana da ban dariya. Wai me kake ci da baka ke zuba ne? Ka kwantar da hankalinka. In lokaci yayi, kai za mu ci.
Allah Sabuwa.
Akwai wani guda masu gida.
A Hajiya Dala.
Sabo mutanen birnin Ankara ta ƙasar Ghana. Ko da yake ke ko masu kuke ko?
Eh, amma a Accra ne karatu. Ai Dala, Sabuwa Allah ya mata alam na shara. Tana cikin ni'ima ko ta ina.
Ta yi rayuwarta a Ghana, za ta zama aure a Kano. Au, wai ina Bala ne?
Ai kin san Bala ya tafi kasuwa. Kin san ba shi ya je buɗe rumfa Alhaji ba. Alhaji baya yadda. Baya jin daɗi.
Ai Bala duk matar da ta aure shi, ta more da ɗa namiji. Kin ga shi gashi ba ruwansa, ga haƙuri, ga yawan kyauta.
To ba shine ba, ki duba ki gani Saratu yadda ta makale ta nace yan nan wai lalle sai dai Bala. Sai dai Bala, duk samarin ta fa duk ta kore su ta ce sai shi dan yar gidan Alhaji Garba.
Ita, ta shi Bala ko zancen ta ma baya yi.
Ai kin san Bala shi ba ruwan shi, hali ne irin na Alhaji. Shi daga gona, daga masallaci sai kasuwa sai kwa makaranta, shi kenan, kin san halinsa kenan.
Gaskiya kam shi ba irin Lawan bane. Kai, me ake da wannan ɗan akuya? Ina kwa gama ta da za ta auri Lawan.
Wato ko dai ta aure shi ko ta shawari. Yadda ta shawarin kashi, yadda kika san dan bunsuru idan ya gifta haka yake. Amma alaikum salam. Menene kuma, lafiya?
Bala ne ya ce a bada abincin sa in kai masa.
Ƙaryar banza, ina Balan yake bayan yana kasuwa?
Bayan bai shar ba bai cika ɗan riko ba.
Yana ɗaki tare da abokansa suna hira.
To in ma dai yana ɗaki tare da abokanansa suna hira, ba hirar banza suke ba, hirar kasuwanci suke. Kuma ka tafi ba za a baka wani abinci ka kai mishi ba. Ni zan kai masa abinci da kaina. Ka ji ko? Saboda komai zai iya faruwa idan aka baka abinci ka je ka kai mishi.
Mutum ba abin amincewa ba ne.
Hajiya da labarin ma wannan ɗan riko. Ba wanda ya fi shi ita. Kin san ɗan riko kuwa ba abin da ba zai iya yi ba. Saboda ba wanda ya fi shi ita. Lalla ka tafi ka tsare mu da ido kana kallon mu.
Da ni ran nan da ya je ɗaki ya same ni ina shafa mai in gaya miki ya kula min ido.
Hajiya yaushe?
Kai, fita ka bani guri. Saura ka je ka gaya wa alhajin kuma. Ƙarshen dai munafiki jin kunya.
Ni ko na ɗauka ɗan gidan nan ne.
Ah, ina, ai ba ɗan gidan nan ba ne, ɗan riko ne. Ba mu san daga inda ike ba. In gaya miki ƴan uwansa ma ba mu san su ba. Mu san yayan shi ba. Sam.
Yaya? Wallahi ni har tsoron zuwan dillaliya nake gidan nan.
To ai ni sai ce abin da za ta saboda ni ba ni da kuɗi.
Shin wai ko me isa kuke cin bashin ta? Kuna nema ku sa kanku a cikin wahala.
Malam, bashi ai hanji ne ina cikin kowa.
Banda koyarwa ki, ni na iya talauci na, ba wanda yake bi na bashi.
Bari ina zuwa dan Allah.
Wau! Ga ta nan.
Binta, ku ce zan shigo, bari ku gidan tukun Allah.
Malam, Ka rufa mana asiri, ka ce ba ma nan mun tafi unguwa.
A'a, ba zan yi ƙarya ba, ku tsaya, kwa dai san abin da kuka gaya mata.
Haba malam, yau fa alƙawari na huɗu fa kenan fa malam fa ba mu cika mata alƙawarin nan ba malam.
Bari ina zuwa dan Allah yanzu zan fito. Salamu alaikum.
Amin wa alaiki salamu.
Ina matan gidan suke kuma malam?
Ba sa nan sun je unguwa.
Unguwa? Amma a gaskiya ana min wulakanci a gidan nan. Zuwa na ɗaya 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 har bakwai gidan nan akan kuɗin nan. Ana min yawo da hankali. Ni kenan yawo a titi ina garari haka saboda Allah a ci kuɗi na a kibiya na.
Ki yi haƙuri da laliya, kin gani tun da suka fita ma na rasa mai dafa min abinci.
Allah malam.
Allah jallaliya. A'a, koma daga can mana. Koma daga can na ce.
Malam.
Eh?
Ni dama.
Eh.
A gaskiya rabin shigowa ta gidan nan.
Eh.
Wallahi saboda kai.
Ni?
Kar ka ji komai.
Gaskiya dillaliya ne kin fi ƙarfi na. Yadda nake ba ni da kuɗin nan dillaliya.
Dan Allah malam kar ka damu. Ai ba wani abu. Mada'awar dai kana so na. Na shiga zuciyarka wallahi har jari zan baka malam.
Muna sa kuma to muna jin ki. Wallahi Ba inda muka je ga ya fi ƙarfin ki.
Aka ce ba nan.
Wallahi tallahi sai dai kiga aure ana yi. Sai dai wallahi kiga shi ta titi yana yawo. Mu kice zaki aura? To
Billahi la ilaha illa huwa ba ku isa ba.
Wallahi baki.
Wallahi tallahi ko kuɗi na ko kuma mijin ku.
Wallahi ya zagaya ta mi bata duka wallahi zagaya mi bata duka. Wallahi
Hajara ta ba
Saurara.
Saurara ba a yi haka ba.
Mun saurara.
Dillaliya ɗauka yanki ki yi waje.
Ya zan fita su biya ni kuɗi na.
Ba fa za a biya ba. An biya.
Wallahi ba ku isa ba.
Ai ya ƙarfi ne na ga miki kuɗi ba babu da dama babu kina zuwa gidan naki babu kuɗi zaki
Ku dakata. A sulhunta. Ku dakata a sulhunta.
Wallahi
Ku dakata a sulhunta. La ilaha illallah. Kin ga daki ne kika kai ya. Ki dawo na ce miki. Ku koma, koma, koma. Wannan Aisha ke banza ne.
Wallahi ba
Allah ya haƙuri da laliya. Ya kai kisan kai.
Malam kai munafiki ne ban sani ba. Billahi da fi ƙarya kake.
Wa ni?
Ka sha ƙarya kai din wallahi. Ashe da ma abin da yasa kuke
Amma ba ku ji na ce ta fi ƙarfi na ba?
Na da ta fi idan ba ta ga fuska ba wallahi ba ta
To ta ga fuska kenan. Tunda kuna gidan ta ga fuska ko? To bari in je tunda ta ga fuska.
Wallahi wallahi.
To.
Ya haƙuri ma.
To wa'adi yayi. Yanzu me ake ciki?
Ai Alhaji gaskiyar magana ita ce. A dai kira yarinya kawai Alhaji ta faɗa da bakinta ta wanda take so. Ka ɗauka a bakinta fa a cikin.
Ina dalilin a kawo magana yarinya a kawo ta nan a zance ita na me?
To gaskiya Alhaji ni na kira sabuwa kuma mun zauna da ita. Gaskiyan magana ita ce ta ce ita duk a cikin yaran gidan nan wanda duk aka ba ta ya zama mijinta to ta yadda.
Wannan zancen banza ne ba zai yiwu ba.
To Alhaji a gaskiya fi sabilillahi yarinyar nan ta ce ma.
Bata dai ce ɗanki za ta aura ba. Kin san tsakaina akwai ta da iya ruwa.
Ina sauraron ki dama. Ba na son irin wannan magana da gurin ki. A fi ruwa.
A gaskiyar magana dai Alhaji ta ce dai ishe da maka cewa ita ba wanda take so a cikin yaran gidan nan sai na ibi.
Na ibi? Alhamdulillah.
Ba ni ne na ibi kuma. Lawan ko Bala?
A'a.
Ai dan dan uwana ne, maraya ne.
Kana ganin babu wani abu?
Ba komai, ya fi su Lawan da Bala. Yaro ne na sassi mai hankali ga riƙon amana.
Alhaji, da Allah ina da magana.
Ba na son ji wata magana yanzu. Sam, musamman ma ke daga gurinki. Dan kaɗai ke ki magana, wallahi kan so mace. Hajiya.
Na'am Alhaji.
Yanzu na ba ki wuƙa da nama akan wannan harka gabaki ɗaya. Ki je ƙauye ki samu su gogo a yi shirin komai da komai. Na kuma san zaki.
Ai insha Allahu Alhaji, kada ka damu. In Allah ya yarda wannan hidima za a yi ta cikin kwanciyar Insha Allah.
Na san za a yi.
Lallai. Na ibi an tsinci dami a kala.
Za ka ta tukuna, ba zan yi aka tsinta a kala ba. Halinsa ne na kirki ya bi shi, dama a sakayya kenan. Ba irin su.